Farko da za mu fara gabatar muku daga cikin irin karatuttuka da jawabai waɗanda muka ambace su na cin mutunci da cin zarafi ga manzo sallallahu alaihi wasallama, ga na farko inda ya yi amfani da miyagun lafuza ya jingina ga janibin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali, mu'amala ta banza da aka nasarta ta tsakanin ma'aiki, yadda yake rayuwa kamar ba ma guji a cikin iyalinsa, baya da tsarin hatta kwanciya kamar yadda bunsuru yake a garke haka ma'aiki yake, baya da tsarin haƙƙin ciyarwa, bai da haƙƙin adalci, bai da kula da amana su, ya tare a jikin wata, yana ta wata ta dura wata ashar, yana taya ta, yana an mai da shi wani arne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji abin da ya faɗa akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kiyaye imanin mu. Abu na gaba, ku ji yanda ya ba da labari na ƙadiyar Sayyidina Umar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a ina ya samo ina lafazga inda ya jingina ma'aiki sallallahu alaihi wasallam haka maganganu masu nauyi na rashin mutunci da rashin girmamawa ƙarara haka tsirarar su. Mai Jabar, mai kace?
Don haka Umar radiyallahu anhu ya gano cewa rushe shari'a zai yi, abin nan da ya ce zai aikata saba wa shari'a, sabanin shari'a ne, ya ce ba za a yi ba kuma ta hannu har kwanan yau ta hannu. Sai radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, mutumin kirki ya hana mutumin banza barna. Sai da karatu wani abu ne ba wannan ba karatu ba. Gidaje mai taɓin ƙwaƙwalwa, mai ƙarancin hankali, mai magagin ciwo zai yi barna, mai hankali, mai dattako, mai tunani, mai hangen nesa ya hana. To me ka rage wa musuluncin? Umar ba taɓa mai wahayi ba. Idan ya zama na annabi mai waɗannan sifofi, mai amfanin Umar kuma yana bin mahaukaci, ya karɓa addini daga makaryaci mara hangen nesa wanda yake shiga cikin magagi ya zancen banza. Wa ya san iya magagin da ya a baya zancen banza ya dora mu akai.
Abu na gaba, mu ƙara saurarawa mu ji yadda ya jingina wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam wato alfasha.
A nan ne ja ta iko hadisul fali allazi rawa Anas, na zo muku da hadisi mummuna, magana kama wa annabi kwarkwata da Anas ya kuma kirkirowa, kuma a ina? A ɗakin matan aure, a ina? A gadanta, a ina? Kan cinyarta. Wa sai da taimaka girki ya ce koshi sannan. Maƙiyan Allah, maƙiyan annabi, sharrin za ku yi annabin ku ba ku iya yin sa ba. Gashi ana kakkama ku a riwayoyin naku, kuna mai da shi kwarto. Akwai kwartancin da wuce ka shiga gidan mata aure, taimaka girki ka ce koci mijinta bana, ka tada kai da cinyarta, ta sa hannu a kanka tana maka kamar kurkuta, kai bacci a cinyarta kana mafarke mafarke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kiyashe mu tabewa, Allah ka bar mu da imani mu duk lalacewar zamani. Abin bai kare ba, mu tafi zuwa inda ya jingina wato ainihin wani mummunan hali da mummunan ɗabi'a abun kunya ga ɗan adam, amma ya rufe idansa ya jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan mummunan lafazi wanda ba za ku ji a bakina ba. Faɗi da bakinka, Abdul Jabbar.
Yanzu wannan addini ne? Ya yi fyaɗe, ya yi ƙwaci, ya kashe mace don ya kwanta da mijinta. Mun shiga da shi tsirara, gwiwa tana gugar cinyarsa, ya yi kaza. Yanzu wannan agun ku addinin ku haka yake? Bal rawa sahibul asahi sani, kai mafi inganci na biyu ma shi ya rawaito 365 da 1428, kitabun nikahi, babu fadilati itaqi amatahu summa yatazawwaju ba. Ya a cikin wannan babi Muslim ya rawaito annab kisaban nabi li Safiya kana kisaban bid darajatil ula. Fyaɗe ne annabi yawan yawan na Safiya, daraja ta ɗaya fyaɗen, saboda ne asarraha anna hadhihi al-jariya al-jamila inna maqat aslan fi sami safi dahiya, inda shi Muslim wannan lambobin kun duba za ku ga har da cewa jariyatan jamila, ku yanga kyakkyawa, haka ya fara hadisin da shi. Wannan kyakkyawar kuyanga a rabon wani ta fito, haka Muslim yake ba. Asa waqa'at fi sahmi dihiya, ta fito a rabon wani ba a rabansa ba, amma da ai ji labari ce a kwato masa ita. Abdallah ya bisa fata Rusi ya bashi kuyangi bakwai a madadinta, ya ƙwace ce bashi bakwai. Sun ma'ajibara ala zawaji minu lika a huriyata, ya kuma mata auren dole, ce ta aure shi dole in tana son ta yantu, kina son yanci to yancin ki a sadakin ki, kin zama matata. Fyaɗe ke bi an ji ala itika ha sadaka, suka ta maimaitawa, suka ta maimaita.
Abu na gaba daga cikin karatuttukan da yake gudanarwa na bata shine kalmar biyan buƙata ga mace, a biya mata buƙatar ta, lafazi ne mummuna, alfasha ce wanda ya jingina wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ku biyo mu kuji.
Wata mace ta zo gun manzon Allah fa aradat alaihi nafsa ko ta'ridu alaihi nafsa, ta zo tana masa kwarkwasa, shine bijar da kai ko shine kike kwarkwasa ko ya rasulullah inna li ilayka haja, ina sha'awarka. Fa qala ya umma fulani unzuri ayyat sikaki shi ta aqdiya laki hajataki. Umma fulani fa ummu Sulaim fa kenan. Ƙararra baba sai ke nufi ta je tace da annabi tana sha'awarsa, kuma ya ce je kike nemi buki jirani zan zo in biya miki bukatarki. Fa khala ma'aha fi ba'd turki hatta faragat min hajatiha, ya je same ta a inda ta buye biya mata bukatarta. A Bukhari da Muslim. Ina dawo muku da wannan dan ta kan haka za ku gane wannan karatun yanzu da zan na fito muku da hanyoyin da suke tabbata wannan hadisi na ita wannan mata ba a san wace ce ba. Wani babban dalili kan cewa kirkirarren labari ne, har yau ba a san wace ce ba, duk da girman abu. Matar da har za ta zo ta fidda annabi daga gida ya bi ta kwararo ya je ya mu'amala da namiji da mace da ita, amma har yau dukkan su kaɗa su ba san sunanta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka kiyaye imaninmu da mutuncinmu, Allah ka tsare mu daga taɓewa. Ka ji yanda aka ɗauki abu mai kyau aka juya shi. Allah ya yi gaskiya, yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasira. To ku biyo mu dai har izuwa yanzu ku ji kuma wannan kissa da ya kawo ta, wacce mashahuriya ne a gun almajirai ba ma malamai ba, amma ga yanda ya canja mata fuska, ya canja mata sura, inda ya ci mutunci. Wannan yana ba da labarin ɗaurin auren ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tare da sayyidatina Khadija radiyallahu anha, amma ga yanda ya ɗauki wannan kissa ya caccanja mata fuska domin ya biya buƙatarsa ta cin zarafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Me kace Abdul Jabbar?
Nan nukuda ce ta ilimi, masa ilimi a ruwayoyi suke, don haka a nan rainin hankali da wasa da shi ba zai yi ba. Ku tafi darasi na huɗu, fihi jaran niqashu haula ta'ridihim lin nabi sallallahu alaihi wa sallam bi shurbil khamr. Nan muka tauna maganar ta jirwa ya ce annabi dan giya ne. Aurensa da Nana Ummu Khadija, Nana Khadijatul Kubra, a bige aka daura da shi da ita da duk mahalarta daurin aure. Wal kullu samin izuwa ma'arid na maganar shan giyar annabi da suka zo a littafai da yawa, ciki har da Muslim. Ya ce aure ya to da haka aka yi auren Nana Khadija. Ita a matsayin mai dafa giya mayaudariya, ubanta a matsayin mashayi, shi kuma annabi a tsakanin mashayi da mayaudariya ya je. To hasali ma dai ai an kira su ne dan ɗaurin auren nan ba za a yi ba annabi ba ko babu wakilan annabi ba ko. To shine na farin min Quraysh da aka ɓoye, manyan Quraysh da aka kira. Ɗaya ɓangaren ake magana na farin din annabi da su Abu Talib da su sauran iyayen ma'aiki. Aka ba su suka ci suka sha suka bugu. Don haka su a buge, ita amarya a buge, uban amarya a buge, aka ɗaura auren annabi na farko. Sun ce rijalu rijalu sahihi, a buge aka ɗaura annabi aurensa na fari. La shi la wakilansa la amarya la waliyin amarya, a buge kowa yake. Aka ɗaura auren na Khadija. Dan me auren da aka ɗaura shi a buge? Kun ga ba magana fitar tsarkan nasaba, to magana ta dawo aikin kenan, shine ja wancan zancen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare imanin. Abu na gaba wanda wannan zindiƙin malami ya faɗa shine inda ya jingina wato rauni da wasu kalmomi wanda ba su cancanta a doshi ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama da su ba, amma haka ya siffanta shi kalmomi na kaskanci, kalmomi na walakanci, kalmomi na razani. Faɗi da bakinka abin da ka faɗa Abdul Jabbar.
Kun ga irin abin da Anas ya yi wa ma'aiki a Uhud, kun gani irin cin irni da keta alfarma da kaskanta mutuncin ma'aiki. Har da su magana wa annabi na cewa wa zai kora mu sun bashi aljanna, wa zai kora mu cin mutunci. Wai ya ɓuya kuma bayan mijin baba sai na liƙe shi kuma na mai da kanka, mai da kanka, sai ya ɓuya, sai ya harba, sai ya leƙa da inda ta sauka, ce ɓoye da kanka. Irin yadda ake ƙananan ya ina nuna annabi mugun matsoraci ne, mai wayo. Haka ya dinga tsawarta abin da ƙarshe har da wasu mutane sai da aka kakkashi da shi da mutanen Makka duk suka ƙi shiga, aka karkashe mutanen Madina. Wai kuma sai sannan ce kai a gaskiya ba mu kyauta musu ba.
Wanda kuma cewa ya je cewa dinga su ku je zan ba ku aljanna, aka ci kashe su, sai da aka gama kashe su sai ce kai ba mu kyauta musu ba. Yana Bukhari da Muslim fa wannan. Yana Bukhari da Muslim kan ma'aikin Allah ana suke sukuwa irin wannan yana zabi. Wanda na matsa gaba na ce muku ga kuma wata ruwa da suka kawo akasin wannan daga gun wanda suka je. To yanzu kun ga wannan na ga muku abokinsa ne gashi shi ma kuma za ku ji kwabo da kwabo, shi ma uhudin ce kuma irin wannan ƙoƙarin mai da annabi langwai mata maza surku dudu, shi ma za mu zo a ƙarshe.
Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ku ji fa, ka ce a cikin littafin mu yake, ka ce a cikin Buhari yake, a ina ka samo shi? Karatu ne kirkirarre na damfara domin hallakar da matasa. Allah ka tsare imaninmu da mutuncinmu, Allah ka samu gama da duniya lafiya. Abu na gaba wanda wato za ka yi mamaki a ce mutum ya zauna ya shirya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ma'aiki ya tura kaza da kaza a yi kaza kuma da sunan karatu. Masu sauraro ku biyo mu ku ji yanda yake karanta wannan al'amarin karara, ba kunya ba tsoron Allah. Me kace Abdul Jabbar?
Kan ku manta ko ta hakika da na yi bayanin ta majalisi na huɗu a na 84, wayya ma zakaru ana sun fi kauni annabi sallallahu alaihi wasallam yursilu ummuhu litanzura ila auratin nisa. Ga wani karatu da nake son da fito muku da shi a hanya ta tabbatar wa da duk mai son ya ga gaskiya a fili ya koma maraju. Wa ya koya wa Anas wannan ƙarairayi? Mugira bin Shuba. Ku koma darasi na 84 Jawful Fara. Kwa ga a wannan darasi ne muku karatu na fito muku da wani hadisi ƙazami da Anas yake cewa manzo Allah alaihi salatu wasallam yana aiken uwarsa ta je gano masa al'auran mata. Bila khasu da hadisi na 13424 cikin Musnad Ahmad. Hakimu juz'i na 2 shafi 166 cikin Mustadrak ya ce sahihun ala shar'i Muslim wafaqahu Zahabi. Shi hadisi ne bisa sahihi bisa shar'in Muslim. Zahabi ya ce na'am haka ne.
Masu sauraron mu, ga wani ƙarin jawabai da wani sharhi da yawa wani hadisi inda a ciki ya murguɗe shi, ya tasgada shi, ya fito da mugun nufinsa a ciki, inda ya jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wato mummunan zargi da mummunan aiki, kuma ya haɗe da sahabbansa a cikin mummunan aikin, ya haɗe da iyalinsa a cikin wannan aiki, ya suranta su a wata mummunar kama, wa iyaz billahi. Bari da ku ji daga bakinsa.
Ku biyo ku ji yanda aka yi. Min ashabis suffa, daga cikin ashabis suffa. Amar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihim, sai annabi ya umarni fajalan qalibur rajuli bir rajulaini bir rajuli war rajulaini, ya ce kowa ɗauki ɗaya a cikin yan sabu su baje ya bashi abinci, wani ɗau mutum ɗaya wani mutum biyu, hatta baqi to khamisa khamsatin, sai da na raguni ne na ɗayan mutum biyar da ba su samu ɗaukar su ba, shi dikhfa kenan. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in daliqu, sai ce to ku wannan ragowar biyar ku biyo ni. Fanda na ma ila baita Aisha, da wazancen kenan, tunda nan ya fi so, dan an tashi sharri za ta ɗakin Aisha, ɗakin Aisha, sai ɗakin Aisha ya kwaso su, ina za ta bi da wannan katta su bayar ɗakin Nana Aisha. Fa qala ya Aisha tu ad'imina, Aisha tu ciyar da mu. Faja'at bi jashisha, sai ta kawo dashishi fa akalla suka ci. Sun maja'at bi haisa sallaka ta zo musu kuma da dakashi. Fa akalla aka zuba aka ci dakashi. Sun makala ce ya Aishatu iskina, an can koshi, ya ce Aisha kawo ruwa. Ita Aisha take zariya, tunda dai yanzu kuma kalli yaushe ake wannan magana, Aisha je ki kawo abinci, Aisha katta tana zaune a ɗakin ta, ina magana tarbiyya? A dai ka'ida zai zama kafin ayatul hijabi ne, ko zai zama me kafin ayatul hijabi, ko ba ku fahimta ba? Zai zama kafin ayatul hijabi ne. Ayatul hijabi shekara ta nawa ta sauka? Bisa sabanin mafi nisan wa'adinta shekara ta 5 kenan. Idan tana da shekaru da yawa lokacin nan ma an a ce a bayan wata ta shekarar ta sauka shekara 15, ita take zariya cikin katta, kawo kaza kawo kaza, tana fita tana shiga tana shiga tana fita, shi kowa abin da ya shafe shi. Da kai a ce kana wa matar haka, za a samu dattijai su ma faɗa, yi buƙata ka kai ɗaki ta tazariya cikin su, kawo kaza ta kawo ta shiga ta fita tana kallo. To da ba anan rigimar take ba, tana gaba. Ai aski ya kawo abin sha, fa ja'a bi ussin fasharibna, ta kawo masaki, kowa ya kama kat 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 kat, in ci dashi shi da dakashi.
Ga kuma ruwa a masaki an yi kat. Sun maja bi kadahin sagirin fihi labanun fasharibna. Sannan kuma aka kawo ɗan ƙananan kwaf na nono, ga dashishi, ga dakashi, ga ruwa a masakai, ga nono. Sai me? Idan da gane duk ƙaryar nan buɗe ake tsara za ku tana kama da juna. Bayan ci da ƙoshi sai me? Jama'a, ta nake bayan ci da ƙoshi sai sha'awa? Ko a can ɗakin Umma Ramin ba haka ake ba? Sai an dafa ya ci ya sha ya ƙoshi sannan ai kaza ai kaza. To nan ma an dafa an ci an sha, to amma me biyo ba? In shi'tum bittum wa in shi'tum talaktum ila masjid. Wanda da yake so a cikin kwana tare da Aisha cikin ku, wanda kuma yake so masallaci zai tafi tafi. Ni dai zan kwanta nan mafi tsarkin guri a duniya, mafi tsarkin ɗaki, gunda Allah ya tanada don koyar da tarbiyya, a tadda abin da ko a bariki ba a yi. Dan a tarar ma'aiki yana shigar da katta ɗakin wanda ya fi so mafi ƙuruciya a matansa, yana ci da su ya sha da su su ƙoshi, sannan ya ba su dama kwana tare da ita. Ita wannan saboda muninta, ƙulna la ballan da liƙu ilal masjid, zan ɗan taɓa ta kaɗan saboda muninta yawa. Suka ce la ballan da liƙu, a ya rasulullahi ba za mu iya ku kwana ku kai da Aisha ɗaki, mu za mu da masallaci mu kwanta. Da sun so ya ba su izini, kowa ya nemi gun kwanciya kwana tare da shi a ciki. To tana da wani ɗakin da za ta tafi ne? Ko za ta bar masu, ta bar mijinta ne, ta bar masu, ta bar musu, ai shine mafi muni kuma. Ce fita ce ta bar musu ɗakin su su kwana, ita ta tafi wani gun. Bai fi muni ba? To mafi sauƙi ce da ita a ciki da su. Kun ga layi za a yi kenan. A to me ma'anar haka? Me hikimar ku kwan kuna su? Me hikimar?
La haula wala quwwata illa billah. Allah ka tsare mu da tabewa da.